Sau nawa kake ganin likita ya mutu ya bar mai jinya? Ko kuwa? To inda a ce ko iyawa da gwanancewa da sanin kariya na amfanarwa, da ba likitan da zai mutu a duniyan. Ko jinya da ba za su yi ba ƙwarai. Kuma ni muna Bayero University, ban ta manta ba, an yi wani taro a AKTH, Aminu Kano Teaching Hospital. Likitoci aka tara manya-manya na arewa nan, za su yi wani abu a asibitin. Suka zo, ban ta manta, mun je wurin abokanmu da suke clinical lokacin. Suka zo suke ba mu labari, taro bai yiwu ba, an daga. Me ya faru? Shugaban karkata kaf ɗin wanda ya zo daga kudu ma ya taho, gab da za a fara taron kawai ya faɗi. Duk wani professional da ka sani a harkan yana gurin, kuma teaching hospital ne, akwai facilities, amma wallahi ina ko farfadowa bai yi ba. Sai da aka ƙara aka daga kwanan da taron da kwana 3, aka ƙara kama musu hotel, aka yi biya su kuɗi, suka jira ya warke, aka zo aka yi taron. Sai musu a gaya musu Allah sa'an su ne. Kun fahimci magana? Yawwa. To wannan shine. Don haka nan ba abin da riƙonka da sanadi bai amfanarwa sai da izinin Allah. Kar ka ɗauka don ka bi sanadi kuma yanzu dole ne a yi maka, ba dole ba ne. An gane ko? Ko saboda kana da shi wai shi kenan kai yanzu ka fi ƙarfin kowa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ka kiyaye Allah.